Yau Talata 27 ga watan Yuni na shekara ta 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga kanin labarai.
To Hawa, Rasha ta ce ta kawo ƙarshen binciken ƙungiyar sojojin hayar nan ta Wagner, wadda ita kuma za ta miƙa manyan makaman yaƙin da ke wajenta ga sojojin Rashar. 'Yan sandan Turkiyya sun wato sun ƙara ƙaimi a fatattakar mambobin ƙungiyar 'yan luwaɗi da maɗigo da dangoginsu. A sannan kuma a karan farko wata 'yar asalin China ta zama magajiyar garin Toronto na ƙasar Canada.
Kanin labaran kenan. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa kasancewar yau ce ranar Arfa, za mu tattauna kai tsaye da wakilar sashen Hausa na Muryar Amurka Hawa Umar, da yanzu haka take can ƙasa mai tsarki, domin jin halin da alhazai ke ciki a wannan muhimmiyar rana. A can ƙasar Ghana kuwa, musulmin da ke yankin yamma maso gabashin ƙasar, wanda ya ƙunshi gundumomi 15, ba za su samu damar yanka layyarsu ba a bana. Domin jin ko menene dalili, sai a kasance tare da mu a cikin shirin. Kamar kowace ranar Litinin, yau ma muna tafe da shirin noma tushen arziki wanda Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa. Sannan za a ji kaɗan daga cikin ra'ayoyin masu sauraro. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin. Amma duk da farko sai a gyara zama a saurari cikakkun labaran duniyan tare da Ibrahim Garba.
To, Assalamu alaikum masu saurare, da fatan an wuni lafiya, ga labaran. Hukumar tsaron tarayyar Rasha FSB ta sanar yau Talata cewa ta kawo ƙarshen binciken boren da Yevgeny Prigozhin ya jagoranci sojojin haya na ƙungiyarsa ta Wagner wajen yi. A wani bayani da kamfanin dillancin labaran Rasha ya yada, hukumar ta FSB ta ce waɗanda ke da hannu a boren sun daina duk wata aika-aika mai nasaba da wannan laifi. Dama ɗaya daga cikin sharuɗan kawo ƙarshen tawayen wanda aka cimma ranar Asabar shine ba za a tuhumi mayaƙan ba. Ma'aikatar tsaron Rasha ta faɗi yau Talata cewa ƙungiyar sojojin hayar ta Wagner na kan shirin miƙa ma sojojin Rasha manyan makaman da ke wajenta. Zuwa yau Talata ba a tabbatar da inda Prigozhin yake ba. To amma kafar yada koko yanar sadarwa da ke bibiyar lawalin jiragen sama ta nuna wani jirgi samfurin jet mai nasaba da Prigozhin ya sauka birnin Belarus a yau ɗin nan Talata. 'Yan sandan Turkiyya sun ƙara ƙaimi a fatattakar mambobin ƙungiyar 'yan luwaɗi da maɗigo da dangoginsu LGBTQ tun bayan da suka kama gomman mutane ranar Lahadi a wuraren da suka yi gangamin LGBTQ a lardunan Istanbul da Izmir. Gwamnan Istanbul ya ce 'yan sanda sun damƙe mutane wajen 113 da suka hallara a zagaye na 31 na tattakin 'yan LGBTQ ɗin a ranar Lahadi 25 ga wata. Makomar ƙasarmu ta dogara ne kan kare fasalin iyali da ɗabi'un ƙasarmu da kuma ɗa'armu, abin da Davut Gul, gwamnan Istanbul, ya faɗa kenan a kafar Twitter jiya Litini yayin da yake bayyana yawan mutanen da aka kama. Gul ya ƙara da cewa ba fa za mu lamunta da duk wani sha'ani wanda zai yi lahani ga yanayin iyali ba. Ƙasar Japan za ta maida Koriya ta Kudu cikin jerin amintattun ƙawayen cinikayyar ta a watan Yuli, a cewar gwamnatin ƙasar a yau ɗin nan Talata, tana mai yin watsi da matsayinta na shekara ta 2019 wanda ya biyo bayan wata takaddama tsakaninsu kan zargin cewa Japan ta bautar da mutanen Koriya a tarihinta. Wannan matakin, wanda sakayya ce kan yadda ita ma Koriya ta Kudun ta maida Japan cikin jerin ƙawayen kasuwancinta na ƙwarai a farkon wannan shekarar, shine mataki na baya-bayan nan a ƙoƙarin ƙasashen biyu ƙawayen Amurka da suke yi na inganta hulɗarsu. Ma'aikatar cinikayyar Japan ta ce duk wani kasuwanci da Koriya ta Kudu zai sake zama harka mai samun amincewar gaggawa daga ranar 21 ga watan Yuli. Dangantaka tsakanin ƙasashen biyu ƙawayen Amurka ta daɗa yin tsami biyu bayan tarihi marar daɗi na yadda Japan ta mamaye wato yankin ruwan Koriya a daga shekara ta 1910 zuwa 1945 tare da gallaza ma mutanen.
An jima kaɗan Garba, wato Ibrahim Garba, zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan ga tattaunawa da abokin aikinmu Haruna Shehu Mararraba Jos ya yi da Hawa Umar da a halin yanzu take a can ƙasa mai tsarki domin jin halin da ake ciki kasancewar yau muhimmiyar rana ce ta Arfa.
To masha Allahu, Malam Haruna, a halin yanzu za a iya cewa abubuwa suna tafiya lami lafiya tun daga lokacin da aka ɗebo alhazai daga Muna inda suka kwana aka kawo su filin Arfa, alhamdulillahi. To abu kuma da za a iya cewa za a jinjina wa hukumomin Saudiya shine a filin Arfan nan an yi tanti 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 wanda alhazai ko kuma maniyata suke ciki, wanda a ciki ne ma suka gudanar da tsayuwan arfansu ko kuma suka yi tsayuwan arfansu, saboda a halin da ake ciki yanzu a garin Makka za a iya cewa ana fuskantar kolin zafin rana. To domin a kare maniyata daga samun wasu matsaloli da suka danganci na zafi, kamar abin da ake kira ƙarancin ruwa a jiki, dehydration a turance, da kuma heat exhaustion da sauransu, wannan shine sa aka gudanar da tsayuwan Arfa a cikin tanti-tanti. To bisa ga dukkan alamu yanzu dai da na fito gashi nan motocin agajin gaggawa da ake kira da ambulance suna ta yawo in buƙatar hakan ta taso. To a halin da ake ciki yanzu dai za a iya cewa abubuwa suna tafiya kamar yadda ya kamata, ba wani matsala.
To Hawa, shin ya za ki bayyana fitowar jama'a a yau? Akwai rahotanni da ke nuna cewa a bana za a samu yawan jama'a da ya fi na kowane lokaci a baya. Shin ya kika ga yawan jama'a?
To masha Allahu, a gaskiya za a iya cewa an fito sosai, an fito sosai, an fito sosai, don tanti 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 ba a iya irga shi, kuma za a iya cewa kowane tanti yana ɗaukan kimanin ko akalla mutum 200 zuwa 250, kuma kowane tanti in aka leƙa za a gan shi a cike makil, musamman ma da ake gabatar da aka yi taron gabatar da addu'a ga ƙasa da ga Najeriya, wato tawagar malamai Najeriya waɗanda suka zo a wannan shekarar sun yi taron gabatar da addu'a ga ƙasar mu Najeriya. To da yake jawabi a wannan taron, shi shugaban hukumar alhazai ta ƙasa, Sheikh Zikrullah Kulle Hassan, ya yi bayanin cewa kimanin alhazai ko kuma maniyata 'yan Najeriya 95,000 ne suka zo aikin hajjin bana na shekarar 2023. Kuma a halin da ake ciki ya yi maganan cewa Najeriya ita tafi kowa yawan alhazai da suka tsaya a ranar Arfa a yau kenan. To za a iya cewa an fito gaskiya, alhazai kuma 'yan Najeriya sun fito, don kamar yadda na yi bayani a baya, har waɗanda suka samu larura na rashin lafiya, hukumar Saudiya ta ɗauko su a motar da ake ɗaukar mara lafiya, an kawo su kuma sun yi tsayuwar Arfa. To za a iya cewa gaskiya an fito.
To Hawa, kin yi maganar tanti-tanti da aka tanada musamman ma a wajen hawan Arfa saboda zafin rana. Akwai rahotanni da ke nuna cewa hukumomin Saudiya za su sauya wa alhazan Najeriya kimanin 10,000 tanti-tanti. Shin kina da masaniya akan wannan lamari? Domin na ji an ce tantin ma ya yi karanci ma alhazan Najeriya.
Eh, Malam Haruna, a ƙarancin tanti da aka samu tun jiya ne da alhazan Najeriya suka isa Muna, inda aka a wannan shekarar, a shekarun baya ana ƙayyade, akwai ƙayyade shekaru, wato ana duba a ga in alhaji ya tsufa da yawa ko kuma ana ƙayyade shekarun da suka zo aikin hajji. Amma a wannan shekarar an bari ne kowa da kowa ya taho. Sakamakon haka ne wato maniyyata ko kuma alhazai daga Najeriya suka yi yawa, wanda a Muna aka samu ƙarancin tanti. Kuma shi shugaban hukumar alhazai da sauran masu ta Najeriya da sauran masu ruwa da tsaki suka ɗauki mataki na gaggawa, wanda a jiyan ma a jiya jiyan aka samu aka ƙara wa maniyatan Najeriya tanti, wanda aka za a iya cewa kimanin alhazan Najeriya 10,000 ne, kuma aka samu aka sama musu muhalli ko kuma tanti a Muna. Amma a nan filin Arfa ba a samu wannan matsalar ba.
To madalla, Haruna Shehu kenan a tattaunawarsa da Hawa Umar. Masu sauraro, yanzu kuma sai rahoton mu da ya fito daga Ghana, inda musulmi da ke yankin yamma maso gabashin Ghana da suka ƙunshi gundumomi 15 a bana ba za su sami yankan layyarsu ba kamar sauran musulmi a faɗin duniya, sakamakon wata cutar dabbobi da ta ɓarke a yankunan da aka ayyana, kamar yadda wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka Idris Abdallah ya shaida mana cikin wannan rahoton da za ku ji.
Hukumar lafiya ta Ghana ta ce ba za ta ɗage haramcin yanka, sayarwa, safara da cin naman shanu, awaki da tumaki daga yankin ba, sai an yi wa kashi 70% na dabbobin allurar rigakafin cutar ta anthrax. Sai dai kamar yadda ɗan jarida Muhammad Zakuwa ya ce, duk da cewa ana gudanar da allurar rigakafi ga dabbobin, amma har yanzu bai kai ga garin Bawku ba.
Ni ne naku Muhammad Zulkuwa daga Zara Radio Bawku. E, gaskiya anthrax disease ya outbreak Upper East ga, amma information da muka gada daga Upper East Regional Emergency Committee on Preventive of Anthrax Outbreak sun ce mana halin yanzu ya yadu cikin Upper East ga district ɗaya ɗaya har guda shida. Ana nan ana massive vaccination, amma har wa yau ba iya an killace vaccination nan kan dabbobin nan duka ba. Magana da nake faɗin ga cikin garin ga namu ba kuma ko dabba ɗaya ba a tun vaccinate ba tukunna. Kuma mun samu information from reliable source cewa da aka fara ma vaccination nan, ma'ana allura na rigakafi ko na kiyaye su, ba iya an samu an yi ma shanu ma ba. Tun da aka soma ana kan raguna ne da akuyoyi da sauransu, amma sun ce hali yanzu nama bai yi safe mutum ya ci nama ba.
Babban jami'in lafiyar dabbobi na gundumar Bawku, Fuseni Samson Majid, ya yi bayani kan dalilin da ya sa suka haramta yanka da cin dabbobi a yankin.
Ciwo nan da ya shigo da ya affect cikin town nan sosai, kuma ya affect nutritional abin ga status mutanen da suke within Upper East Region ma duka, ba Bawku ke ba. So saboda sin na abin da ya sa ciwon nan ya zama dangerous ne, kuma yau aka da ce da bari kowa ya yi yanka, kowa ya sai da dabba, ba mu san filin da wani dai te ya doko shi ya shigo ba, kuma ya shiga tsakani sai dai yi kashin mutane da yawa, ya ba mutane da yawa matsala.
A ranar Juma'a nan da ta gabata, limaman masallatan Juma'a na yankin sun yi huɗuba ne akan musulmai su haƙura da yin layyan bana domin cutar. Muftin garin Bawku, Sheikh Khalifa Muhammad Awwal, ya ce.
Shi wanda ke da ilimin sanin ilimin dabbobin shi ne babba na karkarar da duka. Da muka yi magana da shi ya ce ciwon na nan, ciwon nan duk dabban da ke da kafa huɗu shi abun ya kama. Saboda shi jama'a mu sa hankali, muna jin wasu maganganu na wasu mutane da ke bukatan a yassare musu, a sauwaƙe musu, an ce ba layya, rashi ya ɓata abokin Allah ya hankuri, aikin Allah na da yawa. In dai aikin Allah kake so, akwai talakoki da marayu. Doki kuɗin ka ka ba talakoki da marayu, akwai aikin addini da yawa. Mu sani fa matsayin layya cikin musulunci sunnatun ne mu'akkada, sunna ce mai ƙarfi, sunna ce mai ƙarfi, ba farilla ba ne.
Shin koya mazauna yankin suka amshi wannan sanarwa? Tambayar da na yi wa Imrana Madaha Bawku kenan.
A kashin gaskiya, musamman a garin Bawku, wallahi jama'an Bawku sun ɗauki wannan magana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Ya zo ya kai ma matasa yara suke bi gida-gida suna wayar da kan mutane waɗanda ke kula da kurce suna kiwon raguna da shanaye, ana musu gargaɗi. Kuma gaskiya na Allah jama'a sun anshi wannan shawara da hannu biyu.
Dr. Patrick Abake, mukaddashin daraktan hukumar kula da dabbobi a ƙarƙashin ma'aikatar abinci da noma na Ghana, ya bayyana cewa ana aiwatar da matakan shawo kan lamarin a inda ma'aikatar ta raba alluran rigakafi 100,000 ga dukkan gundumomin, kuma mako mai zuwa za a sake raba 100,000 domin a cimma wannan buri. Idris Abdullah Bako, sashen Hausa na Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
To madalla, a gaida Idris Abdallah. Ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ga Ibrahim Garba da ci gaban labaran duniya.
To Hawa, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce farar hulan Afghanistan sama da 1,000 aka kashe a tashe-tashen bama-bamai da sauran hare-hare tun bayan da ƙungiyar Taliban mai tsatsauran ra'ayi ta fara mulkin ƙasar daga shekara ta 2021. Wani rahoton da tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya a Afghanistan UNAMA ta fitar yau Talata na nuna cewa farar hula wajen 1,095 aka kashe tsakanin watan Agustan shekara ta 2021 da watan Mayun wannan shekarar. Baya ga wasu kuma 2,679 da aka ji wa raunuka. Rahoton ya ce akasarin waɗanda suka mutu ɗin bama-bamai haɗin gida ne suka yi ajalinsu a wuraren taron jama'a kamar su masallatai, makarantu da kuma kasuwanni. Tawagar ta UNAMA ta ce akasarin hare-haren bama-bamai a haɗin gidan mayaƙan Sunni ne masu alaƙa da wata ƙungiyar ta'addanci ta ƙasa da ƙasa suka kai.
An gaida Ibrahim Garba da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Murya Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake wayar rahotanninmu. Asalin mazauna babban birnin tarayyar Najeriya Abuja sun koka kan abin da suka bayyana da rashin yi da su a gwamnati da ma yin watsi da al'amarinsu. Ga Halima Abdulra'uf da cikakken rahoton.
Ɗan asalin birnin tarayya Abuja da na ƙara mika koken nasa ne a yayin da ake raɗe raɗen cewa akwai yiwuwar ba ɗan garinsu ne zai ɗara kan kujerar ministan birnin ba, inda suka yi kira ga shugaban ƙasa Tinubu da majalisa ta 10 da su tabbatar da cewa an yi musu adalci a wannan karan don su sami damar cin gajiyar ababen more rayuwa kamar saura 'yan ƙasa. Malama Farida Odangi Suleiman 'yar asalin garin Abaji na birnin tarayya Abuja ce, kuma tsohuwar mai taimakawa tsohon ministan Abuja a mulkin shugaba Buhari, inda ta ce.
Salamu alaikum jama'a mutanen FCT da kewaye. Mu a FCT ba abin da za mu ce sai dai Allah ya mana mafita. Yau Abuja ta zama abin da ta zama, ana toye mana hakki da yawa. A yanda muke yanzu, ɗan majalisar mu House of Reps guda biyu, majalisar Senate guda ɗaya na FCT. FCT yau mutanen da ke zaune cikin su da 'yan ƙasa da baƙi da suka zo taya mu zama mun fi nan da miliyan 6 yau. A zo a ce ya kai mutanen da ke wakiltar mu kenan. Jama'a, kuna ganin haka yayi daidai? A mana adalci. Sannan in kuka ga ƙauyukan ba abin da ake kai musu na development, sai dai kawai kowa na hangen da zai samu fili a Abuja ya samu ko ya siyar ko ya gina gidaje na haya na sayarwa. Shine muke gaya wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, muna roƙon shi, mun san yana da adalci, mun san ya san ya kamata, dan Allah ya duba, ya kamata a share hawayen mutanen Abuja, ainihin 'yan ƙasa.
Shi ma ƙwararre a aikin tsara birane wanda ya fito daga ƙaramar hukumar Kwali, TPL Abubakar Sadiq, cewa ya yi.
Ɗaya daga cikin kokenmu da ya sa muke kirari ga wannan sabuwar gwamnati mai adalci ta samu ta waiwaye kukayenmu da muka daɗe muna gabatarwa shine a yi ƙoƙarin mu ma mu kasance cikin gwamnati. Kasancewar Abuja ba ta da gwamnati ta tsakiya wadda ke ba da dama a samu gwamna wadda zai iya zama wakili a siyasance. Bayan wannan, tun da aka kafa tarihin Abuja ba taɓa samun ɗan ƙasa wadda aka cire aka bashi minista ya samu daman kasancewa a tsakiyar gwamnati, wato wadda za a iya yi kowane Laraba ana zartar da abin da ya shafi hukumar zartarwa ƙasa ta samu tana da ɗan ƙasa wadda ke ciki wadda zai iya gabatar da kokenta da sauransu. Muna kira da mai girma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu ya waiwaye kokenmu, ya ba mu tarihin da ba mu taɓa samu ba.
Barista Mai Nasara Kogo fitaccen masanin kundin tsarin mulki ne a Najeriya.
To, tsarin mulki ya taho da tanaje-tanaje, kuma ƙarƙashin sashe na 303 na tsarin mulkin Najeriya aka bayanin ƙananan hukumomi guda shida ko kuma gundumomin riko na Abaji da Kwali da Bwari da Kuje da tsakiya Abuja, wato AMAC, da kuma Karu. Kuma babban birnin tarayya Abuja ɗin nan, nauyin gudanar da kuma ayyuka na kamar gwamna shine shugaban ƙasar Najeriya ƙarƙashin sashe na 301 da sashe na 299. Sannan aka ce ƙarƙashin sashe na 200 da 174 shi shugaban ƙasa aka ba shi dama yana iya naɗa minista ko kuma wani wanda yake zai zama wakilin shi ya riƙe mashi Abuja. To idan ana so a yi ma mutanen Abuja adalci, to a ƙara masu yawan kujerun wakilci da suke da shi a majalisar dokoki ta tarayya. Maimakon a ce ai ɗan majalisar dattawa ƙwaya ɗaya ne daga Abuja, wato sanata, ko kuma 'yan majalisar wakilai mutum ƙwaya biyu. To ya kamata a ƙara wannan yawa ɗin, domin ita babban birnin tarayya Abuja ai ta fi girman waɗansu jihohi a Najeriya. To idan ana so a yi ma mutanen Abuja adalci, to a ƙara masu yawan kujerun wakilci da suke da shi a majalisar dokoki ta tarayya. Maimakon a ce ai ɗan majalisar dattawa ƙwaya ɗaya ne daga Abuja, wato sanata, ko kuma 'yan majalisar wakilai mutum ƙwaya biyu. To ya kamata a ƙara wannan yawa ɗin.
Kazalika koken 'yan birnin tarayya Abuja dai ba sa wuce a kai musu ababen more rayuwa cikin gwamman garuruwa da ke cikin gundumominsu, bayan neman a riƙa baiwa 'yan asalin birnin damar ɗara kujerun minista, sanata, 'yan majalisun wakilai biyu da suke da shi. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
To madalla, an gaida Halima Abdulra'uf. Masu aro, kada dai a shafa'a, wannan shirin na zuwa ne daga nan birnin Washington DC akan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, a koyaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirin na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki, noma sannadi na ci gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu dinga noma tushen arziki, mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi.
Wasu manoma maza da mata har da matasa a Najeriya sun koka cewa a gwamnatin da ta shuɗe ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ba da umarnin a ba manoma tallafi domin su yi noma har su ciyar da ƙasa, sannan a sayar wa wasu ƙasashen duniya. A wannan shirin na noma tushen arziki, wakiliyar Madina Dauda ta tattauna mana da manoma inda suka bayyana matsalolin da ke ci musu tuwo a ƙwarya tare da neman mafita domin ciyar da harkar noma gaba, musamman a wannan sabuwar gwamnati shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce zai ci gaba da samarwa manoma tallafi da dabarun inganta noma domin ƙasar ta yi dogaro da kanta. Sai dai yawancin manoma a ƙasar sun koka cewa tallafin bai kai gare su ba.
Jama'a, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda yake zuwa daga ofishin sashen Hausa na Muryar Amurka daga babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. To a yau dai muna tare da manoma a cikin wannan ƙasa tamu da zan tattauna da su a yau ɗin nan. Akwai shugaban ƙungiyar masu fatauci, sarrafawa da dillancin dabbobi, Alhaji Ilyasu Bulama, da mataimakin shugaban ƙungiyar masu fatauci, sarrafawa da dillancin dabbobi, Alhaji Mamman Nur, da Hajiya Amina Kabir Mala, shugabar ƙungiyar mata manoma ta Najeriya, da shugaban ƙungiyar matasa manoma, Alhaji Abubakar Bamai Musa. Ina muku maraba da zuwa dukkan wannan zaure.
Yawa, sannu.
To kamar yadda na gabatar da manyan baƙina a yau, ina tare da su za mu tattauna akan harkar noma a Najeriya, waɗanne irin matsaloli suke fuskanta, a ina ake, ina aka kwana, kuma ina za a dosa a harkar noma a Najeriya, ganin cewa gwamnatin da ta shuɗe ta ware wasu maƙudan kuɗaɗe da aka ce manoma su je su karɓa domin tallafi na harkar noma a Najeriya nan. To wa'annan manoman yau za mu ji daga gare su, shin sun samu wannan tallafin, ba su samu ba, me ya hana su, sannan kuma daga nan ina za su, me za su yi na tabbatar da cewa harkar noma ya bunƙasa a wannan ƙasa, an sake inganta shi. Yanzu dai an samu sabuwar gwamnati a wannan ƙasa tamu Najeriya ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima. Su ma ɗin sun yi magana akan harkar noma da kuma za su yi ƙoƙari su inganta harkar noma a wannan ƙasa tamu. To bari fara da shugaban ƙungiyar masu fatauci, sarrafawa da dillancin dabbobi a wannan ƙasa tamu, Alhaji Ilyasu Bulama. Bari mu ji daga gare ka, Alhaji Ilyasu. A ina kuke a yanzu? Shin a lokacin da aka yi wannan batu na ba da tallafi na tabbatar da an inganta noma a Najeriya, kun samu wannan tallafin?
A hajiya, ba mu samu ba. Kuma a shekarar da ta gabata, duk da cewa gwamnatin Najeriya ta babba da tallafi akan harkokin manoma, masu noman shinkafa, masu noman masara da sauran ƙungiyoyin manoma sun samu tallafin. Amma mu a namu ɓangare, mu da muke layin harkar dabbobi, kiwon su, fataucin su da sarrafa su, mun nema a hannun gwamnati a wannan program da suke na Anchor Borrowers waɗanda suka ba da kuɗaɗe. Mun nemi na gwaji ma akalla mu gwada da mutum 7,000 a ƙasar nan. Ina jin abin da muka nema ma kaɗan ne akan abin da aka ba ƙungiyoyin manoma wanda ba su kai mu ƙarfi da yawa ba. Mun nemi biliyan 2.48, wanda a shekarar bara haka zancen ya sha ruwa, ko da yake har yanzu na nan yana gaban CBN gwamna. Muna sa ran watakila kamar yadda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jaddada cewa zai mai da hankali akan harkar da ta shafi dabbobi, watakila wannan buƙata ta mu ta biya.
Kuna da mutane 'yan ƙungiyanku har miliyan 7?
A'a, 7,000.
O, 7,000?
7,000.
7,000 a ƙasar baki ɗaya?
Eh, 7,000. Mu fara da 7,000, su ma su samu irin wannan tallafi da gona na gona da ake ba mutane, su jujjuya, su yi kiwo, su yi fattening, su kai kasuwa su sayar. Mu ta mu ƙungiyar, manufar mu shine ba za mu yi kiwo don mu sai da shanu kawai a nan ba. Muna son mu fara kiwo, mu fara fitar da naman nan namu daga Najeriya ya tafi wata ƙasa. Akwai kamfanoni da yawa da suke ƙasashen Dubai da ƙasashen Laraba na irin su Saudi da Qatar da suke neman nama daga nan Najeriya a dukkan shekara. To, amma ƙarfinmu da yanayin dabbobin da yanayin cimakasu ya sa ana cewa ba su kai international standard ba. To, muna nan muna ƙoƙari ta wannan kuɗin da za mu samu mu yi kiwon da ya cancanta, wanda za a ce naman da zai fita daga Najeriya nama ne da kowace ƙasa ya shiga za a karɓe shi.
To, kana nufin cewa kuna noman dabbobin nan, musamman kila shanu, saboda a samu wadataccen nama a gida? An samu wadata ne?
Muna yi don a samar da ingantaccen nama. Wato in kin duba arewacin ƙasar nan, da zarar damana ta wuce, kaka ta yi, to shanu sun shiga cikin wani hali na yunwa da rashin abinci. Za ki ga saniya an jefa ta, an yanka ta, kan a yanka ta ma ƙasusuwanta a waje. So nama ma in kin gashi bashi da ƙoshin lafiyar da zai ba mutum sha'awa. Wannan muke so mu kawar, muke cewa ya kamata a ba mu kuɗi don a inganta harkar kiwon da kuma harkar fataucin, don wannan fattening program da muke so mu yi wata 3 ne. In ka turke saniyarka, ka ba ta irin abincin da jikinta ke buƙata, ta gama girma, a wata 3 za ta cika, naman jikinta zai dogo, za a samu irin abin da ake buƙata. Gaba biyu ne namu: akwai kiwo don nama, akwai kiwo don madara.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu. Idan Allah ya kai mu makon gobe, za mu kawo muku ci gaban shirin. Yanzu a madadin.